Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 42. Rungume ta Ayusha ta yi ta saki kuka tana cewa, "Ki min afuwa Ummi, ba zan yi hakan don cin fuska a gare ki ba, don Allah ki fahimce ni." Babbara bayanta Ummi ke yi ba tare da ta yi magana ba. Suna a haka Abba ya shigo cike da mamaki yake duban Ayusha, wacce ta tashi daga cikin Ummi ta iso gabansa ta sunkuyar da kai. "Abba, ina yini?" "Lafiya, me kika zo yi?" Maimakon amsa sai kuka ta sanya. Bai katse ta ba sai da ta yi mai isar ta sanan ta ce, "Don Allah Abba ka janye kalamanka. Don Allah Abba ka janye kalamanka akan magana auren yaya Abu. Wallahi na san baya so na, ni ma kuma bana so." Sai ta shiru tana kallon Ummi wacce ke sauraron su. "Kin gama?" Ya ce da ita. Shiru tai tana jan hanci. "Ke da Abu Sufyan dukkaninku abin iko na ne. Ba wanda ya isa cikin ku na bada umarni har ma na je da ita ta siga ƙoƙon alfarma amma a nemi bijire min. Don haka ki sani ba kukan hawaye ba ko kukan jini zaki na gama zance. Auren ku ba fashi, shi yasa nake sanar da maganar da Isaac. Shi yasa nake amsar maganar da Isaac ya zo min da shi. Kuma ba na yi hakan ba ne don Abu Sufyan yana da a'a. Sai da tun kafin ki san kanki na da auren ga umminki nan da dada su ne shaida a kai." Kallon Ummi ke ta saka mata murmushi. Sai kawai ta kwanta a nan ta ci gaba da rizgar kuka domin ta san zance ya ƙare. Ko ta kanta Abba bai bi ba ya fice, Ummi ta rufa masa baya. Haka ta kwana cikin kunci ba mai rarrashinta domin Ummi fita sabgar ta yi ta kuma hana su Khalifa zuwa inda take bisa umarnin Abba, amma haƙiƙa ranta cikin kunci yake domin tana jin ƙaunar Ayusha fiye da wannan take yi wa su Kamila. Da ciwon kai mai zafi Ayusha ta tashi domin ko breakfast kasa ci ta yi. Ta da lallaɓa ta yi wanka ta koma ta naɗe a cikin bargo. Misalin 11 na safe Abba ya shigo har cikin bedroom ɗin Ummi inda take kwance, ya umarce ta da ta shirya ta koma makaranta ko ranta ya ɓaci. Tana ganin jiri haka ta shirya ta yi wa Ummi sallama. Bashir ya ɗauke ta suka wuce. A hanya ya yi mata nasiha tare da nuna mata muhimmancin bin maganar babba, musamman mahaifa. Ita dai tana jin sa ne kawai. Isowarsu ne ya sa Ammi ta san abin da ke faruwa. Ita ma nasiha ta yi ta mata san bata nuna wani abu ba, saboda ta san soyayya Abu Sufyan da Ayusha tuntuni. Yanzu Maryama kawai take tausayi domin ta san irin zafin kishinta. Bashir ya isar da saƙon Abba zuwa ga Abbi, a ranar suka juya tare da shi. Kukan da Ayusha ke ya sama damun Ummi, ta yi rarrashin duniya ta ƙi yin shiru. Sai ta kira Maryama, aikan bayan sallar isha'i sai ga ta ita da Ruƙayya. "Little, me haka? Ko da ni ce baki ƙaunar gani tare da yayanki?" A gigice ta ɗago tana girgiza mata kai, jikinta na rawa. "Ki yi magana Little, wallahi na yi miki alƙawarin rabuwa da shi na har abada. Domin dama kin ce ba za ki taɓa sharing nasa da wata ba. Idan har ya bayyana yana da mata, to zan cika miki burinki idan hakan zai sa ki daina kukan nan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ta soma ja cikin ranta, sai ta tashi da gudu ta faɗa bathroom ta kulle. Zama Maryamu te tana jin istighfari domin fin ƙarfin shaiɗan da ke son yin tasiri a kanta. "Ki yi haƙuri Adda Maryama. Haka rayuwa take zuwa wani lokacin da maɗaci, amma idan ka yi haƙuri sai ta juye zuwa zuma." "Na gode Ruki, ɗan bani ruwa mai sanyi wanda ke dab da yin ƙanƙara domin jin zuciyata ne kamar za ta ƙone." Ɗauko mata ta yi ta shanye ta kwanta rigingine idanuwanta kulle, ruhinta cike da tunani barkatai, wanda ta rasa wanda za ta kamo ta samu relief. Ganin kamar ta yi bacci ya sa Rukayya ficewa don ba wa Abdulkair abinci saboda ta je kukansa a falo. Tsawon wani hawa sannan Ayusha ta fito ganin Maryamu kwance ga hawaye na bin gefen idanuwanta. Sai ta kuma sakin kuka ta iso gabanta ta sunkuyar da kai. Ta buɗe baki cikin dishashewar murya ta ce, "Ban shigo ba kina kuka, to ina ga na shigo sai yaya kenan?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Insha Allah ba zan yi kuka ba tunda na san wace ce ke. Maryama, ina roƙon ki alfarma guda ɗaya tak." Tashi zaune ta yi ta fuskance ta. "Ina sauraron ki. Don Allah ki roƙi Abba da jinye ƙudurinsa. Na san zai miki alfarma saboda baki taɓa roƙonsa wani abu ba. Kuma ke ma surika ce a bar ƙaunarsa." Ayusha ta kira sunanta a hankali. Bata amsa ba sai idanu da ta zuba mata. Murmushin yaƙe ta yi. "Kina nufin in ce da Abba ya janye batun auren ku da Hamma?" "Eh, shine buƙata na domin bana ra'ayinsa yanzu." "Shin, ko kin manta ni ce matar Hamma? Ke ɗin ake son ki zama abokiyar zamata. To bari ki ji, ko da Abba bai bijiro da batun ba, ni da kaina zan nemi a haɗa. Saboda kin rayu da san shi ne tun baki san kanki ba. Shi ma yana son ki. Ta yadda duk tsawon shekarun ne ya kasa manta ki. Saboda haka ki yi haƙuri, auren ku shine cikar burin zukatanku da ma na rayuka da dama. Ni ce na so shi, amma a da Kuma yanzu na yi da na sanin haka saboda baya so na. Da haka ki zama shaida na ce bana son shi, ba zan aure shi ba. Dariya dole Maryamu ta saki ta ce, "Ke butulci Ayusha." Yes, na kira ki da kalmar ne saboda yadda kike iya buɗe baki ki ce ba kya son jinin Ummi, wacce ta yi miki garkuwa daga faɗawa rayuwar maraici. Sannan Abba ya mai da ke ɗiya tamkar ta cikinsa. Ta kowane fanni sun hana miki zub da jirwayen maraici. Amma shi ne ke son saka musu da wannan al'amarin? To tun wuri ki farka daga baccin da kike. Ki musu biyayya, ki ba su damar zaɓa miki miji a matsayin ki na budurwa, wanda zaɓin mijin aure yana hannun mahaifa ne. Kasa cewa komai Ayusha ta yi, domin maganganun sun shiga jikinta, amma a ƙasar ranta ta ƙi yadda su yi tasiri a jini da jijiyoyinta. Tashi ta fice, kaɗan ya rage ba su yi karo da juna ba. Ta ja baya suka tsira wa juna ido. Ita ce ta soma janye nata ta yi ƙasa da kai. "Ina matata?" Ya furta a daƙile. Ɗagowa ta cilla masa wani kallo ba tare da ta amsa ba. Ta raɓa gefensa za ta wuce, ya damƙe hannunta ta fisge a fusace. Ta tura shi gefe ya bugu da garu. Ta ruga da gudu ta kula da baki saboda kukan da ya taso mata. Sosa wurin ya cikin cijiyar lips ya tura ƙofar ɗakin ɗauke da sallama. Da gudu Maryama ta taso ta rungume shi tsamtsam tare da sakin marayan kuka. Sumanta yake shafa zuwa bayanta ba tare da yayi magana ba. Ɗakin Ammi ta nufa ta zube a falo tana kuka mara sauti. Rukayya ce ta shigo ta miƙo mata waya. "Yayi Zayyad na ta kiran ki biki ɗaga ba. Shi ne ya kira ni domin in haɗa shi da ke." Amsa ta tana jin muryarsa ta kuma sakin kuka ta ce, "Ina son ka Zayyad, kai ne zaɓin ruhina, don Allah kada ka bari a raba mu." Numfashi ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Ya isa kukan, ki kwantar da hankalinki, ba mai raba mu insha Allah. Gobe ina nan tafe tare da Daddy, amma ta Katsina za mu so mu biyawa, sai a shirya min kayan tarba masu daɗi, wanda zan mance hanyar komawa Niyami." Bata san sanda murmushi ya kubce mata ba. "Thank you, Mrs. Zayyad." Ya furta cike da jin daɗi. "Allah ya kawo ku lafiya mijina." Ta furta a hankali saboda kunyar ambatan kalmar ta ji. Siririyar dariya ya saki ya amsa. "Amin haske na." Hira ya so mai mata sai da ya ji ta sake ranta ta suma maida mishi cikin nishaɗi. A ɗakin Ami ta kwana yayin da Abu Sufyan ya kwana rarrashin Maryama da kalamai masu kwantar da hankali, domin shi ya kasa fahimtar zancen saboda daga Ummi har Abba ba wanda ya kira shi. Da asubahi ya fito daga masallaci kenan kira Abba ya riske shi. Ya ɗauka cikin faɗuwar gaba, bayan ya gaishe da shi sai ya ce da shi, "Jiya ka shigo Kano ko?" "Eh Abba." "To ina son ganin ka a Katsina nan da ƙarfe 10 na safe." "To Abba, Allah ya kawo ka lafiya." "Amin." Cike da tunani ya shigo ciki. Ko da ya sanar da Maryama sai cewa ta za ta bi shi. Bai musa ba suka shirya, Ami ta matsa musu. Sai da suka yi breakfast sannan suka wuce lokacin ƙarfe 7:15. Ayusha kan bata san wani da ake toyawa ba, don bayan da ta idar da sallar asubahi, Ami ta bata maganin zazzaɓi, wanda ciki har da na barci domin ta samu nutsuwa. Zaune yake gaban Abba kansa a sunkuye. Abu Sufyan, "Na'am Abba." Ya amsa cikin ladabi. "Ina neman amincewarka akan aura maka Ayusha da nake son yi." Gabansa ne ya faɗi, lamarin da ya sa ya kasa amsawa. Shirinka alama ce na ka amince, haka ne? Abba, ita ɗin ta amince ne? Ok, dan na ce ina neman amincewarka shi ne ka samu damar yi min tambayar iska? A yi haƙuri Abba. Ya furta a hankali. To na janye neman amincewarka, yanzu umarni nake baka. Ka shaida an jima zan ɗaura muku aure domin cika alƙawarin da ka sa ni lokacin tana 'yar shekaru 2 a duniya. Gyaɗa kai yayi domin lamarin ya dawo masa tar. Tashi ka je, Allah ya maku albarka. Amin. Har ya miƙe ya dakatar da shi, ya koma ya zauna. Abu Sufyan, yanzu girma ya kuma kama ka. Don haka ka nutsu ka gyara muku rayuwa mai inganci. Don haka ka nutsu ka tsara muku rayuwa mai inganci. Kada ka sake gidanka ya zama sansanin tashin hankali, ka ji ko? Eh Abba, insha Allah zan kula, na ga hakan bai faru ba. Gudu yaron kirki, Allah ya jagora. Amin. Ya amsa cikin shafar suman kansa cike da kunya. Ko da ya fito ɗakin Ummi ya nufa har cikin bedroom nata ya shiga neman Maryama. Bai ganta bai fito zuwa ɗakin Ayusha. A can ya same ta kwance ta rufe jikinta da bargo. Ga Abdulkairi nan yana ta ɓarna. Domin kayan gaban Miro duk ya yi watsi da su domin ya soma taɓe-taɓe. Domin ya soma taɓo dabo. Yayin da Kamila ke zaune tana rubutu. Ke, baki da hankali ne? Kina kallon yaro na ɓarna kin kasa hana shi? Kwaɓe fuska ta za ta saka masa kuka saboda ta tsorata. Sai ta koma masa zahiran Ayusha domin suna mugun kama. Shi yasa nasu ya fi zuwa ɗaya shi da ita. Kuka yi so mai da na hana shi, shine ni kuma na rabu da shi.
To me ya hana ki zuwa school? Ban da lafiya ne, amma yau na so in je, sai Abba ya ce na bari zuwa Monday lokacin na ƙara jin sauƙi. Ok, sannan Allah ya baki lafiya. Amin. Yaya mijin. Mijin wa? Uwar surutu. Ya katse ta. Dariya ta soma, ta ɗauki book nata ta fice da gudu bayan ta furta. Mijin Aunty Little. Girgiza kai, Allah ya shirye ki, Kamila. Amin. Maryamu ta amsa tare da yaye bargon da ta rufe da shi ta shige toilet. Wurin Abdulkairi ya nufa, ya ɗauke shi ya maida saman gado. Ya so mu tattare kayan ya maida su inda suke. Gyaran murya tare da yin sallama suka amsa. Alhamdulillah ‘yan uwana kuma abokanaina, ina yi muku barka da zuwa. Barkanmu. Suka amsa a tare. Dalilin neman ku shine domin nemi wata alfarma wanda na san ba za a gaza min ita ba. Insha Allah. Madalla. Bari in fara da Alhaji Ishaq. Don Allah ina mai baka haƙuri na rashin kin amsa maka da nai akan neman wa ɗanmu Zayyad auren Ayusha. Alal haƙiƙa Ayusha ajiyar Abu Sufyan ce tun bata san kanta ba. Don ba zan manta ba, a shekarun baya tana tashin barna lokacin bata fi shekaru 2 ba a duniya. Aishatu ta gama haɗa min abin karyawa, ta ji ɗauko ruwan zafi, ta zo ta haɗe bota. Soyayyen ƙwai da irish, soyayyen ƙwai da irish ta dama su wuri ɗaya, ta zuba cikin farfesun kayan ciki, ta kace-kace da wurin tare da jikinta. Lokacin da Aisha ta dawo ta gani, ranta ya ɓaci. Ta yi kanta za ta buge ta, Abu Sufyan ya yi saurin ɗauke ta. Ya juya bayan shi wai ta buge shi. A maimakon a dakar masa mata, ranta ya kuma ɓaci, ta nufin haɗa su ta buga. Ta nufin haɗa su ta buga. Na hana ta akan dole ta koma kicin domin haɗa wani. Shi kuma Abu Sufyan ya gyara wurin tare da wanke Ayusha. To a ranar ne ya ta jaddada min cewa yana son Ayusha, in ta girma in aura mishi ita. Tun ban ɗauka da muhimmanci ba, har na mai da hankali kan zancen, na kuma yi masa alƙawarin aura masa ita idan har Allah ya raya mu. To a sannan ya bar ni na huta da magiyarsa. To kaji dalilin da na ce maka a dakace ni, domin haka ina neman alfarma da ka yi haƙuri. Ba son kai na nuna ba, ina son cika alƙawarin da na ɗauka ne. Ba komai, na fahimce ka sosai Alhaji Ubaidillah, kuma cika wannan alƙawari yana da kyau. Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Amin ya rabbi. Ya fuskanci Abi. Alfarma ta gaba shine ina nema wa Alhaji Saifuddin da ya zame wa Abu Sufyan waliyi, domin wanda zai amsa masa auren ya tafi umara. Ni kuma dama waliyin Ayusha ne. Ai Abu Sufyan ɗa ne tun kafin na san tsatsanka ne. Don haka ko da Alhaji Abdullahi na nan, ni ne waliyinsa. Na gode, Allah ya bar zumuncin mu har gaban abada. Amin. Abi ya gyara zama ya ce, to ni ma ina son ka zame wa ɗiyar ku Ruƙayya waliyi, domin na jima da ba ma Zayyad ita. Ga mahaifinsa shi ne shaida, saboda na fahimci yadda hankalinsa ya tashi sanda ya baro wurinka. A nan na gano Zayyad ba zai samu Ayusha ba, sai na yanke bashi Ruƙayya. Shi yasa da ka sanya musu doka ba za a yi musu aure ba sai sun kammala karatu. Sai na sami yaron da ke zuwa wurinta na yi masa bayani da kaina, domin na san ba zai iya jiranta ba. Dan aure iyayensa suke buƙatar yi a ɗan tsakankanin. Kun ga an rabu cikin salama ko? Tabbas ka yi dabara, kuma mun gode da wannan karamcin. Ba komai, ai an zama ɗaya. Ankule gyaran murya ya ce, ina kuma godiya gare ka Alhaji Saifuddin. Hakika kai ma Alhaji Ubaidillah ina godiya. Ina roƙon Allah ya kauda fitina cikin wannan al'amari, ya sanya albarka mara iyaka a cikinsa. Amin ya rabbi. Sallama Ummi ya katse musu hiran. Ta shigo ɗauke da ƙaton faranti cike da furut ta ajiye. Ta zauna suka gaisa. Abba ya dube ta. Yau Aishatu, ki taya mu godiya. Alhaji Saifuddin ya ba mu Zayyad auren Ruƙayya. Duk a yau za a ɗaura idan an sako sallar Juma'a. Kai masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci. Amin. Suka amsa a tare. Tallaɓe yake da fuskarta, hawayen da ke yi mata zuba na sauka cikin tafin hannunsa. Yanzu Maryama, abin da kike yi kin kyauta wa kanki kenan. Nayi na yi da kike sanar min da damuwar ki kinki. Nayi na yi ki sanar min da damuwar ki kinki magana. Shin ya kike so in yi da raina ne? Dan Allah ba dan ni ba, ki yi shiru, mu yi magana ta fahimta. Hamma, tausayin kaina nake yi. Za ka auri wacce kake so, na koma gefe na zama 'yar kallo. Maryama, shin so da ƙauna wanne ya fi ƙarfi? Kai tsaye ta amsa, so. To tausayi da so wanne ya fi zama a ruhi cikinsu? Shiru tai tana wulla idanuwa domin samo amsa. Kamar tausayi ya fi. Ƙayataccen murmushi ya saki, ya miƙe. Ta saurin ko hannunsa ta langwaɓe kai, please Hamma, sanar da ni dalilin da ya sa ka tambaye ni. Ba yanzu ba. Sai yaushe? Sai daren da zaki ga kuwa amaryarki turakan mijinta. Turƙa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.